Ce da shi: "Ihfazillaha yahfazka", ka kiyaye Allah sai Ubangiji ta'ala ya kiyaye ka. Wannan jumla da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewar "ihfazillaha yahfazka", idan muka kula, ya gina ta ne akan sharaɗi da kuma jawabin sharaɗi. Ma'ana ihfazillah, ka kiyaye Allah, wannan sharaɗi ne. Yahfazka, Allah zai kiyaye ka, wannan ita ce natijar da ke cikin sharaɗin. Kuma wannan ita ce dama sunnar Ubangiji mai girma ɗaukaka. Duk lokacin da ɗan adam ya ga abubuwansu suna yin kyau, kuma ya duba alaƙar da ke tsakaninsa da Allah, ya ga alaƙa ce lafiyayya kyakkyawa, to lallai Allah ya cika masa alƙawarinsa. Ya ba Allah ne sai Allah ya kyautata al'amuransa. Za mu ga ayoyi da dama Allah ta'ala yana sa mana sharaɗi cewar in mun bi abin da yake so, to shi kuma zai kyautata mana. Ya ce: "Ya ayyuhal lazina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum." In dai za ku taimaki addinin Allah, to Allah zai taimake ku kuma zai tabbatar da digadiganku. Ya ce: "Aufu bi ahadi ufi bi ahadikum", ku cika alkawarina, ni ma zan cika muku alkawarinku. To kamar haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Ihfazillah", ka kiyaye Allah, yahfazka, Ubangiji ta'ala zai kiyaye ka. To idan aka ce ihfazillah, ka kiyaye Allah, me ake nufi da kiyaye Allah? Shine malamai suka ce abin da ake nufi da hakan shine ai ihfaz hududahu wa huquqahu wa awamirahu bimtisal wa nawahiyahu bijtinab. Dan adam ya kiyaye haƙoƙin Ubangiji mai girma ɗaukaka. Allah yana da haƙƙi tsakaninsa da bayansa na su bauta masa, kada su haɗa bautarsa da kowa. Allah yana da haƙƙi da ya ɗora wa bawa tsakaninsa da manzanni, yana da haƙƙi tsakaninsa da iyaye, yana da haƙƙi tsakaninsa da matansa, yana da haƙƙi tsakaninsa da 'ya'yansa, yana da haƙƙi tsakaninsa da maƙotansa, yana da haƙƙi tsakaninsa da 'yan uwansa musulmi, yana da haƙƙi hatta da waɗanda suke ba musulmai ba. To ɗan adam ya san waɗannan haƙoƙin ya kiyaye su. Wa hududahu, Allah ta'ala yana da iyakoki, yana da borders line da ya keta, ya shata, ya zana layi, ya ce ka a tsallaka waɗannan iyakoki ɗin. To duk abin da Allah ya ce iyakarsa ce kakka ƙetare, to kai ƙoƙari kakka ƙetare ta. Allah ya ce: "Tilka hududullahi fala taqrabuha, tilka hududullahi fala ta'taduha." Waɗannan iyakokin Allah ne, kada ku kusance su, kada ku ƙetare su. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Ala, ku saurara, fa inna li kulli malikin himan." Duk wani mai mulki da kuka sani yana da shinge, yana da shigifa, yana da wani lambunsa da yake hutawa. Idan ya shiga wannan wajen baya son ganin kowa, don yana so ya shakata ne, ba wanda yake shigan masa wannan wajen. Sai manzo Allah ya ce: "Wa inna himallahi maharimahu." Shingen Allah da baya so ku ƙetare shine abubuwan da ya haramta ma ɗan adam. Wa awamirahu, Allah yana da dangogin umarni da ya umarci mutane da shi. To duk abin da aka umarce ka da shi, ka yi iyakacin ƙwazon yinka ka kawo shi gwargwadon iyawarka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'at." Duk abin da na umarce ku da shi, ku zo da shi gwargwadon iyawarku. Wa nawahiyahu bijtina, Allah yana da abubuwan da ya hana. To su kuma duk abin da Allah ya hana, ijtinabin su ake yi, nesantar su ake yi. Ma'anar kalmar ijtinab shine an takuna fi jambin wahid wa yakuna al-maharim fi jambin akhar. Hanyar jirgi daban, ta mota daban. Kai kayi dama, saban Allah yayi hagu, ta ina za ku haɗu? Ba hanyar da za ku haɗu. Ya ‘yan uwa, akwai wasu abubuwa masu muhimmanci a cikin addininmu da rayuwarmu, saboda matuƙar muhimmancinsu Allah subhanahu wa ta'ala da manzansa sallallahu alaihi wasallama suka nassanta kiyaye su, tare da cewa a dunkule duk wani abu da Allah yake so ana so ka kiyaye shi.
Duk wani abu da Allah baya so ana so ka nisance shi. Amma saboda muhimmancin waɗannan abubuwa, Ubangiji mai girma ɗaukaka sai da ya ambace su, ya ce kuma a kiyaye su. Daga cikin irin abubuwan da ake so mutum ya kiyaye don ya samu amfanin rayuwar duniya da ta lahira shine ko da yaushe ya zamanto cikin tsarki da alwala. Ba a so mumini ya zamanto tare da janaba a tare da shi, ko ya yi ƙaramin hadafi, ya yi bawali ko ya yi bayan gida, ya ƙi yin tsarki. Inda hali ana so kowane ɗan adam ya zamanto mai alwala. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce la yuhafizu alal wudu'i illa mu'minin. Babu wanda zaka ga yana nacin kiyayewa zama a cikin alwala sai mumini. Ashe yana daga cikin alamar imani shine zama cikin tsarki da alwala. Daga cikin abubuwan da Ubangiji mai girma ɗaukaka yake so mu kiyaye akwai sallah. Allah ta'ala ce hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku ringa kiyayewa akan sallolinku. Lafazin as-salawat jam'i ne na kalmar as-sala. Wannan yake nuna ya haɗar da kiyaye salloli na farilla da kuma ƙawata sallolin farilla da sallolin nafila. Allah yana son bawan da yake tsayawa tsayin daka wajen kiyaye sallar farilla, yana kuma ƙaunar bawan da yake tsayawa tsayin daka wajen kiyaye sallolin nafila. Daga cikin irin abubuwan da Ubangiji mai girma ɗaukaka yake umartar mu da mu kiyaye akwai rantsuwa. Kada mu zamanto masu yawan yin rantsuwa. Yawan yin rantsuwa yana cinye imani, yana nesanta bawa da Allah. Shi sa Ubangiji ta'ala ce wahfazu aymanakum, ku ringa kiyaye rantsuwarku, ku san akan me za ku yi rantsuwa, ku san ina ya cancanta ku yi rantsuwa, ina ne bai kamata ku yi rantsuwa ba. Daga cikin irin abubuwan da ake so mu ringa kiyayewa wanda Allah ya nassanta akwai kiyaye al'aurar ɗan adam gabarin aikata abin da Ubangiji ta'ala ya hara. Allah ya yabi waɗanda suke kiyaye al'aurorinsu a ayoyin Alƙur'ani, kamar ayar da ke cikin Suratul Mu'minun da ayar da ke cikin Suratul Ma'arij. Allah ta'ala ya ce wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Allah ya yabi mummunai ya ce daga cikin mummunan akwai wanda wallazina hum li furujihim hafizun, waɗanda suke kiyaye al'aurarsu, ba sa aikata saɓon Ubangiji mai girma ɗaukaka da al'aurarsu, ba su zamanto kamar dabbobi ba, domin dabba ita ce ba ta san mutuncin al'aura ba, ko ina tana yawo tana bayyana tsaraicinta. To mumini shine wanda yake kiyaye tsaraicinsa. Mumina mace ita ce wacce take kiyaye tsaraicinta, take ɗaukan jikinta a matsayin abu mafi tsada wanda ba da kowane irin farashi ake iya taɓa shi ba. Take ɗaukan kanta a matsayin wata aba mai kima da daraja wanda ba kowa ne ya kamata ya mu'amalance ta ba. Take ɗaukan gaggar jikinta a matsayin wata kadara wadda ba kowa ne ya kamata ya ganta a arha ba. Yana daga cikin abubuwan da Ubangiji mai girma ɗaukaka ya umarce mu da mu kiyaye akwai kiyaye kai da ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa al-istihya'u ala Allah haqqal haya an tahfaza ar-ra'sa wa ma awa wa tahfaza al-batna wa ma hawa. Jin kunyar Allah, matuƙar jin kunyarsa shine an tahfaza ar-ra'sa wa ma awa, ka kiyaye ƙwallon kanka da abin da kai ɗin yake kunshe da shi. Kai yana da wasu na'urori waɗanda da su ne ake shiga aljanna. In an yi sakaci da waɗannan na'urorin kuma da su ne ake shiga cikin wutar jahannama. Za a kira sallah, idan an kira sallah sai mu ci gaba. Ra'asa wa ma'awa, jin kunyar Allah, matuƙar jin kunya shine ɗan adam ya kiyaye ƙwallon kansa da abin da ƙwallon kai yake ƙunsa da shi. Kan ɗan adam yana ƙunshe da wasu na'urori waɗanda waɗannan na'urorin su suke kai ɗan adam aljanna, kuma da su ne in an yi sakaci da aiki da su ake faɗawa wutar jahannama. Daga cikin waɗannan na'urori ɗin akwai ido. Ido da shi ake ganin gaskiya, da shi ake karanta gaskiya, da shi ake ganin ƙarya, da shi ake karanta ƙarya. Wanda ya kiyaye idansa ya tsayi da shi cikin bin Allah sai samu aljanna. Wanda kuma ya banzatar da idansa, ya wulaƙanta idansa, ya tozarta ni'imar ido da Ubangiji mai girma ɗaukaka ya yi masa, Zai kai shi wutar jahannama. Yau ku kalli irin rayuwar da muke ciki. Yana daga cikin abin da aka yi mana jarraba da ita, ita ce fitina ta ido, saboda irin abin da yake yaɗuwa a hannunmu ya zama arha na intanet. Yau matasa suna amfani da intanet wajen kallace-kallacen abubuwa na batsa da abubuwan da Ubangiji Ta'ala ya haramta. Da yawa daga cikin matasa sun samu matsalolin ido ba don komai ba saboda tsananin kallon screen ɗin waya da suke yi, kuma abin takaici ba kallon abin da zai amfane su la a duniyarsu wala a lahirarsu ba. Yana daga cikin abin da kai ya kunsa akwai kunne. Kunnen nan da shi ake sauraron abin da yake zamantowa alkhairi ga ɗan adam, ya gina masa zuciyarsa, ya samar masa da nutsuwa da kwanciyar hankali a cikin zuciya, kamar sauraron ayoyin Alkur'ani, kamar sauraron maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar sauraron wani maganganu na ilimi. Wannan ba abin da suke sai gina zuciyar ɗan adam da kwantar da hankalin ɗan adam. Kuma kunnen nan a gefe ɗaya da shi ne ake sauraron abubuwan da suke ƙeƙashe zuciya, suke korar imani a cikin zuciya, suke sandarar da zuciya, suke duhantar da zuciya, su sa ta tai baƙi ƙirin, kamar sauraron kalmomi na batsa, yasassun zantuttuka, kiɗe-kiɗe da suka zamanto arha a cikin rayuwarmu a yau. Wanda shi wannan sauraron kiɗan ita ce hanya mafi sauƙi da Allah ya labarta mana sheɗan ya bi ta wajen ya halakar da mutane, wajen ya lalata musu rayuwa, wajen ya santa su da Allah, wajen ya fusge imani ga barin zukatansu. Allah ta'ala yana faɗa ayoyin da ke cikin suratu Bani Isra'il: wastafziz man istata'ta minhum bi sautika. Ya kai shedan, je ka ka fusge imanin duk wanda ka samu damar fusgar imani minhum a cikin su mutane, bi sautika, da sautinka. Al-Imam Ibn Kathir da ya zo tafsirin wannan ayar ya ce abin da ake nufi da sautin shedan shine al-mazamir, jin kiɗe-kiɗe, da wannan shedan yake fusge imani a cikin zuciyar ɗan adam. Wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlika wa sharikum fil amwali wal auladi wa idhum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura. Daga cikin abin da kai yake kunsa da shi akwai na'urar baki, wadda da ita ake magana, da ita ake shiga musulunci, da ita ake fita daga musulunci, da ita ake furta kyakkyawar kalma a samu lada, da ita ake furta mummunar kalma a samu zunubi. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da Mu'az: ya Mu'az, kuffa alaika hadha. Ya kai Mu'az, kiyaye wannan. Fa ashara ila lisanihi. Manzo ya nuni zuwa ga harshen sai ce ka kiyaye harshenka. Mu'az bai gane fiqhun maganar ba, ya ce ya ma'aikin Allah, harshen da kawai magana ake da shi, shi ma yana da wata matsala ne? Manzo Allah ya ce mahaifiyarka ta yi wabinka Mu'az, ka gaya min da me mutane suke ɗaukan nauyin zunubai su yi musu yawa har su danna su ta jahannama in ba da harasansu ba? Illolin harshe suna da yawa. Yau ku kalli yadda mutane suka saki harshensu, ƙarya ta zama ruwan dare, giba ta zama ruwan dare, annamimanci ya zama arha a cikin mutane, shaidar zur ita ce abin da wasu suka ɗauka hanyar cin abinci, zagi da taɓa mutuncin al'umma wani ya ɗauka ita ce hanyar sana'arsa, har yana taƙama mu 'yan gwagwarmaya ne, mu sojojin baka ne. Wai shi da harshensa yake yaƙi, ba kuma yaƙi don gina addinin Allah ba, ba yaƙi don samarwa da al'umma tarbiyya ba, ba yaƙi don koyar da mutane sana'o'i waɗanda za su ginu su gina al'umma a kai ba. A'a, yaƙin da yake shine wa zai ba shi kuɗi ya aika shi ya ci mutuncin wani, wa zai taɓa alfarmarsa, wa zai wulaƙanta a ɗauki kuɗi a biya shi. Wannan ya zamanto al'amari a bayyana a cikin al'ummarmu. Yana daga cikin abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisin, ya ce wa tahfazal batana wa ma hawa, ka kiyaye cikinka da abin da ciki yake sha'awa. Ciki cike yake da sha'awoyi. Malamai suka ce kiyaye ciki da abin da ciki yake sha'awa yana ɗaukan ma'anoni guda biyu. Ma'ana ta farko shine ka kiyaye cikinka ga barin ɗura wa ciki abubuwan da Ubangiji mai girma ɗaukaka ya haramta cinsu. Wannan ya haɗa da kayan maye. Yau da ƙwayoyi da kayan maye suka zama ruwan dare a cikin al'umma. Ba maza ba mata ba yara ba manya ba na birni ba na ƙauye ba zawarawa ba 'yan mata ba matan aure. Ana nan ana yaɗa mukhaddarat, abubuwan maye a cikin gidajenmu, mun sani ko ba mu sani ba. Akwai wasu jakadun shaidan suna nan suna yawo a intanet, Da social media suna karantar da mata yadda za su ringa shan ƙwayoyi, suna yaudararsu da sunan wai yaya za su gina jikinsu, ya za a samar da ni'ima ta ɗiya mace, ya za a sa ta zamanto ta building body ɗinta. Galibin waɗannan magungunan da ake ba wa mata ƙwaya ce, amma yau mun bar su sun zamanto arha a gidajen. In ka je jami'o'i, akwai waɗanda suna nan suna bin samari da 'yan mata, suna koyar da su shan kayan maye da sunan ƙwaƙwalwa ta ƙara kaifi, a fahimci karatu, a ci jarrabawa. In ka je joint joint na samari da 'yan mata, haka za ka gansu da kwalaban shisha suna zaune suna sha, suna hurawa, suna kafa wa kansu kyamarori, ana ɗauka ana yaɗawa a duniya. Sai ka rasa irin waɗannan matasa, wai ina iyayensu suke, ina 'yan uwansu suke, ina dangin iya, ina dangin baba? Wai su ba wanda suke jin kunya a rayuwarsu ne? A unguwarsu ba mai unguwa, babu limami, babu malami mai karantarwa da za su iya jin kunyarsa? A'a, da suka yada a duk duniya kowa ya gani, in yanzu ba su da surkai, ba sa tunanin gobe su surkan wasu ne? To amma inda matsalar take, da'afa talib wal matlub, da wanda kake tunanin in an gan shi za a ji kunyarsa da mai jin kunyar duk sun fada cikin fitinar. To wani wace irin al'umma ce? Daga cikin irin abubuwan da Ubangiji mai girma ɗaukaka yake kiranmu da mu ringa kiyayewa, ya 'yan uwa, kamar yadda na faɗa a baya, akwai harshe, akwai kuma al'aura. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk wanda ya kiyaye abin da ke tsakanin labbansa guda biyu, kaga harshensa kenan, ya kuma kiyaye abin da ke tsakanin ƙafafuwansa guda biyu, kaga al'aurarsa kenan, ya ce kana lahu alallahi haqqan ay yadkhulahu aljanna, ay yadkhulahu aljanna. Yana da haƙƙi a wajen Ubangiji mai girma ɗaukaka ya sanya shi aljanna. To idan ɗan adam ya kiyaye waɗannan abubuwan da ma wasu da ba a ambata ba, me zai samu? To shine sai Allah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Abdullahi dan Abbas, ya hafazka, Allah zai kiyaye ka. To ita kuma kiyayewar Ubangiji mai girma ɗaukaka kashi biyu ce. Na farko, Allah ta'ala zai baka kariya a rayuwarka ta duniya. Na biyu, Ubangiji mai girma ɗaukaka zai baka kariya da kiyayewa akan musibin alkiyama. Daga cikin irin alfanan da za ka samu a rayuwar duniya lokacin da ka kiyaye dokokin Ubangiji mai girma ɗaukaka shine ba za ka taɓa baƙin ciki ko damuwa akan 'ya'yanka ba. Allah ta'ala zai shirya maka zuri'arka, zai shirya maka 'ya'yanka. Kai ko ka bar duniya, in dai za ka kiyaye dokokin Ubangiji mai girma ɗaukaka, bayan ka ba za ka tozarta ba. Duk inda aka ga 'ya'yanka an ga wani gwal ne mai sheƙi abin nema. Shi sa Allah ta'ala yake faɗa ayoyin da ke cikin Suratul Nisa: wal yakhsha allazina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Duk wanda yake jin tsoron yana da ƙananan yara ko zuri'a mai rauni, ya san family ɗinsu ba masu yawa ba ne ba, ko suna da yawa amma ba su da kuɗin da za su iya ɗaukar nauyin junansu. Mutane da yawa suna da wannan damuwar. Wani sai ka ga familin su ba su da yawa. Wani idan ya juya ya ga adadin 'ya'yansa, ya san cewa yau idan ya faɗi ya mutu, a zuri'arsu kab bai san mutum ɗaya da zai iya ɗaukan ɗa ɗaya a cikin 'ya'yansa ya ɗauki nauyin karatunsa ko tarbiyyarsa ba. Da yawan mu muna da wannan matsala. To in kana da wannan matsalar, ga hanya guda ɗaya da za ta magance maka damuwarka. Allah ta'ala ce falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Ku kiyaye dokokin Ubangiji ta'ala, sai Allah ya zame muku halifa a cikin iyalanku. Sannan ku zamanto masu faɗar tabbatacciyar magana ta gaskiya, kada ku yi ƙarya, sai Allah ya tabbatar muku da wannan. Shi sa za ka ga manyan bayan Allah waɗanda suka bi Ubangiji mai girma ɗaukaka, wannan hasken bai tsaya a kansu ba, ya bi iyalansu gaba ɗaya. Yau ana magana shekara kusan 34 da rasuwar kakanmu Sheikh Malam Abubakar Gumi, Allah ya masa rahama. Amma yau idan da za ka ga wani ko wata matashiya ta zo wucewa, a ce maka wannan 'yar malam ce ko jikar malam ce, da Allah kuna tunanin za ta rasa mijin aure? Me janyo?
Matsayin kakanta ko matsayin mahaifinta. Allah ya ji kan malaminmu, malamina, murabbina, Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Allah ya ji kansa da tarin rahama. Yau ana maganar shekara ɗaya shekara 19 da rasuwarsa. Yau da za ka ga wata cikin iyalansa, a ce ga wata 'ya ta zo wucewa, wannan 'yar gidan wace ce? A ce 'yar marigayi Sheikh Ja'far Mahmud Adam ce. Da Allah, a masallacin nan akwai wanda zai kyamaci zuwa neman aurenta? Amma 'ya'yan mutane nawa ne ga sunan ba ma'aurata, su yi ƙiyamun laili, su yi siyamun nahari, su ba da sautin umara, ai wa 'ya'yansu addu'a, sun kasa auruwa. Me ya janyo waɗancan wannan farin jinin? Alkhairin da iyayensu suka yada a ban ƙasa. Allah ubangijin alkawari ne, sun cika wa Allah alkawarinsa, shi kuma har ba sa duniya sai Allah ya tsare bayansu. Daga cikin irin kariyar da ɗan adam zai samu idan yana kiyaye dokokin Ubangiji mai girma ɗaukaka, Allah zai ba shi kariya a dukiyarsa. Ga wata rigima bana ba a ƙara ta bara ba, mutum huɗu da zani ɗaya. Yaya za a yi kenan? Ko dai a raba huɗu ko a yi yamutsi. To yau idan kuka kula a harkar mu'amala ta dukiya, yamutsi ake yi. Sai ka rasa me yafi wahala. Wai a yau neman kuɗi ne yafi wahala ko kuma riƙe kuɗi in sun taru, wanne yafi wahala? Ina masu kuɗi? Shin neman kuɗi ne yafi wahala ko kuma a'a, in ka tara kuɗin ka riƙe su kasu sulale shi yafi wahala? Wanne ne yafi wahala? Wanne ne ba wanne ne ba? To in za ka kiyaye dokokin Ubangiji mai girma ɗaukaka, wallahi sai Allah ya tsare maka dukiyarka, ko kana da rai ko baka da rai. In kana da rai, Allah zai tsare maka dukiyarka, ya haɗa ka da abokanan nema na gari masu amana. Lokacin da ka mutu kuma, Allah ba zai sallada azzalimai akan dukiyar 'ya'yanka ba, balle su cinye musu gado su talauta su. Allah ya ba mu labarin haɗuwar Annabi Musa alaihi salam da Annabi Khadir alaihi salam da tafiyar da suka yi. Suka je wani gari, shi garin na marowata ne, mutane ne waɗanda ba su da alheri, ba sa saukar baƙi, ba sa kyauta, ba sa sadaka, ko ruwa ba sa ba baƙo. Suka nemi alfarmar a ba su masauki. Mutanen garin fa abau an yudayfuhuma, suka ƙi su ba su masauki. Sun fito za su bar gari, sai Annabi Musa, sai Annabi Khadir ya ga wata katanga za ta faɗi. Nan da nan sai ya rushe ta, sai ya gina sabuwa ya kewaye ta. Sai Annabi Musa ya ce masa: "Law shi'ta lattakhasta alaihi ajra. Tunda mutanen garin nan sun mana rashin mutunci, sun ƙi su taimake mu, wannan aikin da kai, ina ma ka ce a biya ka mu samu guzuri." Da Annabi Khadir ya tashi bashi amsa, sai ce: "Wa ammal jidar fa kana li gulamaini yatimaini fil Madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma saliha fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbika wa ma fa'altuhu an amri." Yace: wa ammal jidar, kaga wannan katangar, fa kana li gulamaini yatimaini fil Madina, akwai wasu yara ƙanana marayu da suke cikin garin, wa kana tahtahu kanzun lahuma, a ƙarƙashin katangar akwai taskar dukiyarsu da babansu ya haƙa rami ya binne. Shi kuma gari na marowata ne, shi kuma marowaci yana da ɗabi'a guda biyu. Duk inda marowaci yake, ɗabi'arsa guda biyu ce. Na farko, nasa zai riƙe ya hana ka, in kuma ya ga naka ya fi kowa kwaɗayin naka. Naka naku ne gaba ɗaya, amma nasa nasa ne shi shi kaɗai. To da haka yadda mutanen garin suke marowata, ba za su taimaki marayun ba. In kuma suka ƙilla ido suka ga dukiyar marayun, za su yi mata wasoso. Sai ce: wa kana abuhuma salihan, babansu mutumin kirki ne. To a nan ne za ka ja layi, nan ne muhallin shahid. Shi sa Abdullahi dan Abbas a tafsirin ayar ya ce: annahuma hufiza bi salahi abihima, waɗannan yaran an ba su kariya ne saboda babansu mutumin kirki ne. Shine Allah ya ce: fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik. Allah yayi nufin sai yaran sun girma, sun yi hankali da kansu, zo su haƙe su fitar da dukiyarsu, rahmatan min rabbik, wannan rahama ce daga Ubangijinka. Wa ma fa'altuhu an amri. Musa, ka sani cewa ba yin kaina ba ne, Allah ya ce in ba dukiyar marayu kariya saboda me? Babansu mutumin kirki ne. Yana daga cikin alfanun da zaka samu in kana kiyaye dokokin Ubangiji mai girma ɗaukaka, duk tsawon rai da za ka yi, Allah zai bakka da ranka da lafiyarka da hankalinka. Irin miyagun cututtuka da ake ji suna damun al'umma, Allah ta'ala sai ya kare ka gaba. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu a cikin addu'a: wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma ahyaytana. Ya Allah, matuƙar muna da rai, Allah ka ci gaba da ba mu damar mu amfana, mu ji daɗin jinmu da ganinmu da ƙarfinmu. To haka za ka ga bayin Allah waɗanda suka bi Allah, suka yi gaskiya, suka ci halak, suka aikata halak, ka ga mutum shekara 100 kyakkyau da shi. Kai da kake shekara 40, kake shekara 50, Allah ne kaɗai ya san cutukan da suke damunka. Kana zuwa asibiti za a ce to hawan jini ya kama ka, siga kuma ka zo borderline. Galibi 'yan shekara 50 sun zo borderline. Daga shekara 55 kuma shikenan ka fita daga sahun cin abincin mutane, ka koma cin sahun abincin zomaye. Ce to ka haƙura da shinkafa, ka koma cin yakuwa, ka koma cin ganye, ka koma cin salad, ba kai ba jan nama. A kwana biyu a ce koren ma babu, a kwana biyu a ce shuɗin ma babu. Naman kaza duk daɗinta kana ji kana gani, a ce ba kai ba naman kaza, in ma za ka ci sai dai ka yagi fata. Kai, Allah ka kana mu cin naman kaza, wai sai dai ka yagi fata. Akwai musibar da ta kai wannan, ya'yan uwa? To amma in za ka kiyaye dokokin Ubangiji ta Allah, wallahi garau za a ganka, garau za a ganka. Shi isa manyan bayin Allah na gari ko doguwar jinya ba sa yi. Irin jinyar da mutum zai fita daga hayyacinsa, ya fita daga tunaninsa, ya kwana da kwanaki, ya wata da watanni a kwance, baya iya ambatan Allah, baya iya sallah. Allah baya yi wa bayan Allah irin wannan jarabawa. Galibi da an tashi sai ka ji brief illness ne, ya ɗan yi rashin lafiya ne jiya da daddare, yau da safe Allah ya kawo ajalin. A kwanan sa biyu a asibiti, da safe ma an gaisa da shi, ya ma yi sallar asuba. Al'amalu bil khawatim, ayyukan da ya ginu akai yana aikatawa yana saurayi, haka Allah zai cika masa lokacin da ya zo mutuwarsa. Wani daga cikin magabata ya wuce shekara 100 yana fitowa ya bawa almajirai karatu. Wata rana sai bai samu fitowa ba, ce yau malam bai fito ba. Sai aka ce eh, jikinsa ne ya ɗan yi nauyi. Sai almajirai suka ringa ɗan tattaunawa, to ai dama akramakallahu ma ai ƙoƙari ne, sama da shekara 100, a haƙura a huta mana. Suna cikin magana sai suka ga tsulum ya fito, ya ce a buɗe littafi a ci gaba da karatu. Da aka gama karatu sai yake gaya musu ya ji abubuwan da suke tattaunawa. Ya ce kuma gashi ya fito ya ba da karatu. Sai ya gaya musu sirrin, ya ce inna hazihil jawari, ku sani cewa waɗannan gaban namu, hafiznaha anil ma'asi fi sighar, mun yi iyakacin ƙoƙarinmu mun kiyaye gabanmu ga barin saɓon Ubangiji mai girma ɗaukaka lokacin da muke matasa da ƙuruciya. Wa hafizaha Allahu alaina indal kibar, shi sa Allah yau ya tsare mana gabanmu lokacin da muka girma. Saboda haka duk wanda ya girma kaga ya faɗa matsala, to shi ya ƙulla wa kansa matsala tun yana ƙarami. Dan daga yaranta, daga ƙuruciya, daga samartaka ake gina rayuwar gobe. Al'imamu Hassan al-Basri yana masallacinsa a Basra, aka shigo da wani mutum tsoho a wulaƙance, a gajiye, cikin hali na rashin kyan gani da tsananin rashin lafiya. An shanya shi ana nema masa taimako. Irin mutumin da idan ka gani kai da kanka za ka yi wa kanka tambayoyi akalla guda huɗu ko guda biyar. Na farko, shi wannan mutumin tsoho ne, ina 'ya'yansa? Me yasa ba za su taimake shi ba? Ina jikokinsa? Me yasa ba za su taimake shi ba? Ina dangin iya, ina dangin baba? Me yasa ba za su taimake shi ba? Ina sirkansa? Me yasa ba za su taimake shi ba? Ba tambaya ta huɗu kenan ba. In ya zauna da mutane lafiya, ina abokanan rayuwarsa, childhood friends ɗinsa, abokanan neman kuɗinsa? Me yasa za su bar shi haka a wulaƙance? To duk in ka rasa wannan, ina masallacin da yake sallah, yayi sallah azhar, yayi la'asar, yayi magariba, yayi isha, yayi asuba a wannan masallacin, a ce ya shiga cikin irin wannan halin musulmai ba su taimake shi ba, duk ina waɗannan? Amsa shine ba ya da alaka da su. Shi yasa Hassan al-Basri ya ce inna hadha bayya'a huquqallahi fi sigharihi fa bayya'ahu Allah inda kibarihi.
Ya ce wannan mutumin da kuka gani ga shekaru, yana buƙatar ya zauna ya huta, yana buƙatar mai taimakonsa, yana buƙatar mai agaza masa, alal aƙalli yana buƙatar wata ‘yar dattijuwar mata a gefensa da za ta tsaftace shi. Amma duk ya rasa wannan. Me janyo masa wannan? Ya ce duk yanda aka ya tozarta haƙoƙin Allah ne lokacin da yake ƙarami, yake matashi. Shi sa sai Ubangiji mai girma ɗaukaka ya tozarta shi da ya girma. Saboda haka, ya kai matashi wanda kake jin cewa lokacinka ne, ake ziga ka, ake cewa kana zamani, ake cewa ka sheƙe ayarka, lokaci ne, a bakka ka huta, a bakka ka raƙashe, to za ka lalata rayuwar gobanka. Matasantaka ba lokaci ba ne na sheƙe aya. Samartaka ba lokaci ba ne na saɓan Allah. Samartaka lokaci ne da ake gina ta don Allah. Samartaka ita ce lokaci mafi tsada da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambata, ya ce Allah zai sanya saurayin da yake da kyakkyawan hali a cikin inuwar al'arshinsa ranar da babu wata inuwar al'arshi sai wannan inuwar. Ya ce wa shabun na shafi ibadatillah, madalla da matashin da ya taso da rayuwarsa cikin bin dokokin Ubangiji ta'ala. Madalla da matashin da kullum ake ganinsa a masallaci, shi yake kiran sallah, shi yake sharan masallaci, shi yake aikin agaji a masallaci. Madalla da matashin da kullum aka gan shi tilawar Alkur'ani yake yi. Madalla da matashin da kullum aka gan shi neman ilimi yake. Madalla da matashin da kullum ka gan shi neman halal ɗinsa yake yi. Madalla da matashin da zai ɗauki baro, madalla da matashin da zai dako, madalla da matashin da zai ɗauki gatari ya faskare don neman halal. Madalla da matashin da yake kiyaye dokokin Allah. Madalla da matashin da yake yin sallah akan lokaci. Madalla da matashin da yake bin iyaye. Madalla da matashin da yake zuwa ya saurari zancen Ubangiji mai girma ɗaukaka. Madalla da matashin da ake sallah da shi a sahun gaba a cikin masallaci. Haka ake so matashi ya zamanto. Madalla da matashin da yake kwaikwayon rayuwa ta matasan da suka taso a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Madalla da matashin da ranar Juma'a yake karanta Suratul Kahfi, yake tasirantuwa da labarin matasan Ashabul Kahfi war Raqim, wanda Allah ya ce kanu min ayatina ajaban, suna daga cikin ayoyinmu mafi ban mamaki, waɗanda Allah ya ba su shaida ga su matasa amma ba su lalata ƙuruciyarsu ba, sun ba da ƙuruciyarsu sadaukarwa ga imani. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Matasa ne waɗanda suka yi imani da ubangijinsu, suka ba da rayuwarsu cikin bin Allah. Allah ya ce wa zidnahum hudan, mu kuma sai muka ƙara musu shirya da nutsuwa. To haka ake so matashi ya zamanto. Amma ba matashi ya zamanto ɗan rawar ƙoroso ba, ko ɗan yawon gidan gala, ko ɗan yawon kulob kulob, ko matashi ya zamanto sha-sha-sha, ɗan daudu, ɗan kwamedi. Yanzu yadda kake garɗe ɗan nan cikakke, awon gwamnati ba awon igiya ba, kai ba za ka ji kunya a tashe ka a wajen a gaban gazatin Ubangiji ta'ala ba a yinin gobe alkiyama? An ɗauko matasa mahaddata Alƙur'ani waɗanda suka je suka ji ƙasar karatun Alƙur'ani a duniya, kai kuma a zo kanka ce kai kuma mai kai a duniya? Ce ni ɗan kwamedi ne. Dala kai baka ji kunya ba? Ɗan kwamedi. Afasibtum annama tarakna annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Allah ya ce tsammanin ku an halice ku ne dan ku yi kwamedi, ko kuna tsammanin ba za a mai da ku zuwa ga Allah ba? Kai ko baka je lahira ba, yanzu ba za ka yi tunanin lokacin da ka kai shekaru 60, 70, 80 a rayuwarka, jikokinka su ɗauko tsohon bidiyon ka suna cewa kakansu tsohon ɗan kwamedi ba ne ba? Abin da muka faɗa daidai, Allah ta'ala ka ba mu lada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Ubangiji ta'ala ka yafe mana. Wassalamu alaikum warahmatullah.